A karon farko, wato Iran ta fito da wannan abin yaƙin nata wanda ake kira Sanam, wani nukiliya ne wanda ba wanda yake da shi duk duniya, kamar yadda kuke ganin shi gashi nan a akwatin talabijin ɗinku da kuma wayoyinku. Wannan makami yana da haɗari babba. Kafin mu kawo muku, za mu so ku yi mana sharing, ku yi mana fartajiya fartajiya ɗin wannan bidiyon, ku mana like, saboda waɗanda ba su san labarin nan ba su sani. Wato ƙasar Iran ce yanzu yanzu ta bayyana wani makaminta na linzami wanda ake kira Sanam. Lallai wannan makami yana da haɗari, inda ta yi warning akan cewa to lokaci fa ya kusa ya yi da ta harba wannan makamashin nukiliyan. To tabbas abu sun soma ɗaukar zafi, kuma yanayi ya soma nunawa za a shiga wato yaƙin duniya na uku a wannan lokaci, biyo bayan yadda abubuwa suke faruwa yanzu ana zanga-zanga a cikin Iran ɗin, yadda wasu abubuwa suke nema su gagare ta saboda munafurcin Turawan Yamma, Amerika da kuma Isra'ila a cikin wannan abu da kuma wannan lokaci, inda suka yi mata ca suna ganin dole lokaci ya yi sai sun kai ta ƙasa. Ita kuma Iran ɗin har yanzu ta ƙi zuwa ƙasa, ganin yadda jama'a suke mata addu'a dai da sauran wasu abubuwa, saboda har yanzu ana ci gaba da zanga-zanga a cikin Iran ɗin. Amma yanzu yawanci waɗanda suke zanga-zanga, zanga-zangar neman a bar musu ƙasar ne, kuma suna wato bayan Ayatollah, shugaban ƙasar kenan, inda suke yin zance cewa to su a bar musu ƙasarsu, a bar musu kayansu, za su iya, ba wai sai an zo ana ce musu gashi gashi ba. Da yanzu magoya baya yanzu da yawa duk 'yan ƙasar ita Iran ɗin ne suna goyon bayanta da irin abubuwan da kuma take yi. To kuma ka san ita Amerika ta iya makirci, duk wani makirci da za a shiga a fita ta sanya za ta yi ta shiga ta yi shi.